Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A yau 1 ga watan Satumba shekara ta 2020, jaruma Maryam AB Yola, tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango, ta sanar da ficewarta daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ko menene dalili? Abin dai da bata bayyana ba. Amma dai ku biyo mu mu nausa da ku cikin shirin gadan-gadan.
Haɗuwa ta jini daɗi ya wuce sukari.
A yau ne kwatsam jaruma Maryam AB Yola, tsohuwar matan Adam A. Zango, ta wallafa a shafinta na Instagram cewa tana sanar da al'umma cewa daga yau ita ba 'yar Kannywood ba ce, ta fice daga masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood, duk da kasancewar bata bayyana wani dalili ko ummul aba'isin aikata wannan aiki ba, amma ta yi godiya ga masoyanta a bisa ƙauna da soyayya da suka nuna mata har ikawowa wannan lokaci, a bayanan da ta wallafa a shafinta na Instagram. Kafin jaruma AB Yola ɗin ita kanta, ko kuma ce akwai jarumai mata kusan guda biyu, ita ce ta uku wanda suka sanar da ficewarsu suma daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin. Kazalika a 2018 an samu mata guda biyu suma da suka sanar da ficewarsu. 2019 ma an samu mace ɗaya da ta sanar da ficewarta daga masana'antar shirya fina-finai na Kannywood ɗin, duk da kasancewar wasu ba sa bayyana dalilai. Ɗaya ce daga ciki wacce ba ta bayyana dalilinta ba, kwatsam kuma sai muka ji ta yi aure. To dai ba mu san dalilin da yake sawa ba, duk da kasancewar in an yi ƙoƙarin tuntuɓar su don jin dalilin da ke sawa su fice, ba sa cewa komi. Ita kanta Maryam AB Yola ta wallafa bayanin ne a ɓangaren da ba ka da damar cewa ƙala ko kuma a yi tofa albarkacin baka a gurin da ta wallafa wannan batu, sai dai ita kaɗai za ta iya ganin abin da mutane sukan iya cewa, amma ba duniya ba. Har kawo yanzu da muke magana da ku, jarumar bata ba da wata kafa ko gaba da za ta ce ƙala ba akan wannan sanarwa da ta yi a yau 1 ga watan Satumba shekara ta 2020 na ficewarta daga masana'antar shirya fina-finan. Bata ba da wannan damar ba, kuma har yanzu dai bata ce kuma ƙala ba ko ƙarin haske game da ficewarta. Jarumar dai, kamar yadda ko sani, ta fito a fina-finai wanda suna da yawa, a ciki har da fim ɗin Nas wadda jarumar ta fito a ciki, wanda na san da shi za ku fi gane jarumar. Kuma dai jarumar da ba ɓoyayya bace a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Maryam AB Yola, mata a gurin Adam A. Zango, amma a baya wanda suka rabu sakamakon wasu dalilai da ba a bayyana wa duniya ba, su ma na rabuwar tasu.
Da sannu a hankali soyayyar al'ajabi.
Jama'a, a koda yaushe idan irin wannan matsalolin suka kunno kai, da ku muke tattaunawa domin zaƙulo bakin zaren. To jama'a dai a yau ma za mu ƙara jefo zare da abawa gare ku domin ku tofa albarkacin bakin ku, tunda a wancan gaɓar ita bata ba da dama ba. Shin a tunanin ku menene ke kawo jaruman ke cincirindon fita daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin, musamman mata? Me ke haifar da irin hakan? Domin kafin ka ji namiji ɗaya ya fita, sai ka ji mata 10 sun fice. Kazalika wajen shiga, za ka ga kafin namiji ɗaya ya shiga masana'antar shirya fina-finan, mata sama da 10 sun shiga. Me ke kawo yawan shigan matan kuma suka fi samun damar ikon shiga da damawa a cikin masana'antar? Sannan me ke kawo yawan fice-ficen su daga masana'antar? Shin wani irin kallo suke masana'antar wanda in sun shigo suke ganin ba daidai?